أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka yan uwa masu girma, muna farawa da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri da za mu fara kawowa, wanda zai zama jeren giya na shirye-shirye wanda muka sa musu suna Ramadaniyat. Takaitaccen nasihohi ne wanda za mu na kawo muku daga wannan cibiya tamu ta Sa'ad bin Abi Waqqas, a musamman a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka wanda ya shigo. Kuma wannan shine kashi na farko, kuma insha Allah za su na zuwa ne a jere ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshen wannan wata mai albarka insha Allah. Watan Ramadan wata mai albarka. Kamar yadda muka sani, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya keɓance shi da kira a cikin littafinsa mai girma, musamman ma'ana yana bayanin falalar shi wannan wata da ƙimarsa da darajarsa da kuma wato miza ta wannan wata akan sauran watanni. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin suratul Baqara: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ma'ana haƙiƙa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan alqur'ani mai girma a cikin wannan wata nan mai albarka na Ramadan. Kun ga kenan wannan yana nuna mana kima da daraja da falala ta wannan wata wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya keɓance shi da saukar da alƙur'aninsa mai girma a cikinsa. Kuma bayanai za su zo a gaba cewa shin a wace rana ne aka saukar da shi wannan alƙur'ani. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Ramadan ɗin ma ya saukar da shi ne a wani dare mai albarka. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ma'ana hakika mun saukar da shi a wani dare mai albarka. Kamar ka tambaya ka ce wani dare ne wannan, sai Allah ya ƙara gaya mana ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ma'ana hakika an saukar da shi a cikin Lailatul Qadr. Har Ubangiji Madaukakin Sarki a gaban wannan aya yake ce mana Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ma'ana wannan dare mai girma mai daraja ya fi dare 1000 daraja. Malamai suka lissafi suka ce dare 1000 in ka ƙirga shi zai fi kimanin shekara 80 da wani abu. To ibada a cikin wannan dare wanda za mu zo mu bayani sosai a gaba, ma'ana tana daidai da wajen ibada shekara 80 da mutum zai a wani daren wanda ba daren nan na Lailatul Qadri ba, wanda shi ma a cikin wannan wata yake. Tabbas wannan ya nuna mana kima da daraja da falala ta wannan wata mai albarka wanda muka shigo. To daga cikin abubuwan da aka farlanta wa musulmi a wannan wata shine azumi na shi wannan wata na Ramadan. Kamar yadda muka sani, duk wani musulmi ya sani bi darura cewa watan Ramadan azumtarsa yana daga cikin farillai ko daga cikin shika-shikai, daga cikin jigogi wanda suke riƙe wannan addinin musulunci. Kamar yadda hadisi shahararre na Abdullah bin Mas'ud, buniyal Islam ala khams, wannan kowa ya sani, bayan kalmar shahada, bayan sallah, sai azumi wato na wannan wata mai albarka. To a taƙaice za mu so mu ji meye shi azumin kansa. A zallar yaren Larabci idan aka ce azumi to ana nufin wato kamewa, shine ma'ana as-siyam, shine me kamewa, mutum ya kame. In mutum ya daina magana ya shiru sai a ce yayi azumi. Kamar yadda muka gani a kisar na Maryam alaihi salam, a lokacin da ta haifa Annabi Isa a cikin suratu Maryam din, ta zo ta kawo shi dangane da mutanenta. Suka ce mata ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suka fara tuhumata. To dama Allah ya gaya mata in za su yi mata magana kar ta yi musu magana, ta ce musu inni nadartu lirrahmani sawman, inni nadartu lirrahmani sawman, ma'ana ni na yi bakance na yin azumi, azumin mai azumin magana, ma'ana na kame akan ba zan yi wa kowa magana ba yau, falan ukallimar yawma insiya. To kun ga wannan shine ma'anar azumi wato a yare na Larabci, shine ma'anar as-siyam. Amma a cikin shari'a ta addinin musulunci duk abin da aka je aka ce azumi to ana nufin wato al-imsak anil muftirat, mutum ya kame dangane da duk wani abu wanda zai balla masa azuminsa, duk wani abu da zai karya maka azuminka to ka kame kar ka yi shi, tun daga ci, sha, sha'awa da duk wasu kalamai wanda za su bata wa mutum azuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da a wannan wata na Ramadan bai guji maganganu na banza ba, bai guji abubuwa na sabo ba, to ba ruwan Allah da azuminsa. Ma'ana ba shi da ladan wannan azumi na Ramadan, ya dai sauke farali kawai, amma ba shi da ladan da ake samu na yin azumtar wannan wata mai albarka.
Kuma wannan kamewa za a yi ta ne tun daga wato ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Ubangiji madaukakin sarki a suratul Baqara ya gaya mana, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ai ta ci, ai ta sha har sai alfijir ya keto, sannan za a kame. Shi kwa lokacin buɗe baki, shi ma hadisi ya tabbatar mana da haka. Annabi sallallahu alaihi yake cewa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'im. Ma'ana idan ya zamana dare ya taho ta gabas, rana ta faɗi ta yamma, to mai azumi ya sha ruwa. Kenan a taƙaice ana wannan kamewan ne daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa wato faɗuwar rana. Daga lokacin da rana ta faɗi, ko da baka samu abinci ba, ka kaddara a zuciyarka cewa wato azumi ya ƙare. Shine ma'anar thumma atimmu siyama ila layl, ka cika azuminka har zuwa dare. Dare ba sai duhu ya zo ta, a'a, addinin musulunci rana na faɗuwa to dare ya zo. To wannan shine. Saboda haka wannan shine ma'anar azumi a yaren shari'ar musulunci. Hadisi ya tabbata daga babban sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ce dukkanin aikin ɗan adam nasa ne. Ya ce illa siyam, sai dai azumi. Ya ce fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, ya ce kuma ni zan yi sakayya da duk wanda ya azumi, ni zan saka mai na bashi lada. Allah ne kaɗai ya san ladan mai azumi. Ya ce wa siyamu junna, azumi garkuwa ne. Shi yasa Annabi sallam ya gaya wa matasa wanda ba samu ikon yin aure ba, da ya ce musu ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, sai ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Ya ku matasa, wanda ya samu dama ya aure, aure shine maganin sha'awa kawai. To amma wanda bai samu damar yin aure ba, to sai yana yin azumi. Yace fa innahu lahu wija, kariya ne a gare shi, kuma wato bayan ya zama kariya a gare shi, to shi wannan azumi zai zama masa junna, kamar yadda ya tabbata a wannan hadisi. Annabi sallallahu ya ci gaba ga mana wannan hadisi na Abu Hurairah, ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya kasance ranar azumin ɗayan ku ya zo, fala yarfath, kar ya duk abin da yake na rafasu, na miƙe kafa, wala yaskhab, kar ya hayaniya, ya dinga hargowa yana abubuwan da ba su dace da mai azumi ba, wala yajhal, kar ya wauta, kar ya jahilci, kar ya abin da an gan shi za a ce wannan wawa ne, ba a wannan idan ana azumi. Fa in shatamahu ahadun aw qatalahu, idan wani ya nemi ya zage shi ko ya nemi ai fada da shi a matsayinka na mai azumi, falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'imun. Yace to haka zaka ce, sai ka ce ni azumi nake, ni azumi nake, ni azumi nake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan ƙarshen hadisi ya ce mai azumi lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da wato farin ciki guda biyu, farhatun inda fitrihi, yana da farin ciki yayin buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbih, sannan kuma yana da farin ciki yayin haɗuwarsa da ubangijinsa, yayin da zai ga girman ladan da ya samu a matsayinsa na mai azumi. Insha Allah a nan za mu dakata, a sabon shiri na gaba insha Allah za mu ɗora da bayanai akan azumi. Muna fatan Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa mana dukkanin alkhairin da suke cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.